Ta hanyar da'awa. Wannan kaɗai ya isa shaida ta alkhairi. Wallahi dan haka kowa ya yi ƙoƙari ya kama wannan addini. Kuma malaminka da kake ɗaukan karatu a gare shi shine horkon wanda ya wajabta akan ka girmama shi, ka girmama da'awar shi, ka yi ƙoƙarin yaɗa da'awar shi. Duk wani malamin da ka sani ya shahara a duniya, ba wai ya shahara a duniya ba wasu 'yan jarida ne ko wasu mutane ne ko wasu kamfaninnika ko shi da kanshi yake yaɗa da'awa. Za wannan ɗaliban nashi su suke yaɗawa. Da ka zo ka dinga ɗora waƙe-waƙe da maganganu na banza akan istacinka ko akan Facebook ɗinka, yi ƙoƙari dinga sa mega ta jika biyu. Kawai na ɗauki alƙawari karatun malam zan yaɗa shi a TikTok ne, a Facebook ne, a Twitter ne, a YouTube ne, a ina ne, ni na ɗauki nauyin wannan zan dinga yi. In ba ka yi wa ba addinin Allah, ka san da cewa za ka je ka yi wa wani abu na daban. Ko banza ya ishe ka kawai a shaiɗan ya ruɗe ka ka dinga yi wa budurwarka message ɗin gaisuwa, ya ishe ka kaɗai mai gattacin yana ba. Kuma ya zamto abin tambaya ne ranar tashar ƙiyama. Ko kuma ka dinga kirayi wannan, ka taɓo wannan, ka taɓo wannan, ka rasa ma ya za a yi ka cinye mai ga sati ya zo. Alhali kai ko da akwai abin da za ka samu lada mai ɗimbin yawa ka yaɗa karatun malama. Ko wannan nukta wallahi nukta ce mai muhimmancin gaske. Kada mu ga malamai alasar misal na ƙasashen ƙetare, alasar misal malaman Najeriya, za a ga tabarkalla masha Allah da a wasu mustaqima ce ta ɓangaren manufofinsu ana yaɗa su, suwa suke yaɗa ɗalibansu. Mu yi koyi da su akan wannan miza kyakkyawa. Shi in mutum ya yi abu kyakkyawa haɗi ake a yabe shi, kuma hallo a kwaɗaitar da wani ya yi koyi da shi. To mu yi koyi da shi akan wannan miza. Yanzu ana san misal karatun Malam Mustapha tabarkalla mu ga adadin jama'ar da ke da kwai a nan gurin, amma salula ɗaya muka gani ana ɗauka, kuma kowa ta zai he daga wannan salula zai ɗauka. Alhali inda za ga wasu marakis za ka ga ababen da ake ɗauka sun yi 10, har wani baya samun guri, gauga ake masu ɗauka su ɗauka. Wani ba a yanzu ba fa, ba wai yanzu ba ne ba a zamanin da mai ga ta yawa. Wallahi a dama inda za ga majalis ɗin malamai wanda suka ɗan nan da shekara kawo 10, za ka ga kasussuka radiyo radiyo in aka jera a gabansu har babu gurin ajiya. Kuma ba kuɗi ake ba su ba, ba biyan su ba ake. Kowa yaya zai yi wa addinin nan hidima ta wannan hanya. Daman ɗayan biyu ne malamai suke cewa, ko ka yi ƙoƙari ka dage ka hana kanka barci ka zama malami, ko kuma in baka zama malami ka zamto kai kana ƙarƙashin malamai, kana karatu a gurinsu, kana yaɗa iliminsu. Wannan ɗayan cikin biyu ne. Kuma wallahi in kana tunanin wai a kashe kuɗi za ka yi wa'azi cin mai gagare shi, a in na ɗora a kan istaci ko in na ɗora a kan TikTok ba mutane da yawa za su kai la riƙe da ikhlasi, sai kaga Allah ya sanya wa albarka rayuwarka albarka. Allah taimaka. Wannan nukta kenan, shawara da kuma wasu durus da za mu hudda daga cikin karatun malam. Almuhim dai malam tun kusan shekara 2014 malam yake ƙoƙarin isar da tafsirin Alkur'ani, wanda unguwanni mabambanta daga cikin wannan unguwa tamu wanda ita aka yi yawan bawa tsokaci mai yawa. Yanzu za ka lissafa shekara nawa kenan? 11. Kaga ku shekara 11 da akwai aiki ko? To don haka wannan fa wallahi izna ce. Ya izna ce, kada ka yi tunanin wai wannan ƙoƙarin wani ɗan lokaci ne. Izna ce wallahi, mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Sai mu dawo kuma hallo nukta ta biyu, shi kanshi alƙur'ani. Alƙur'ani, tafsirin alƙur'ani ɗaya ne daga cikin hanyoyi na da'awa a cikin watan Ramadana da sauran watanna. Za mu ga mafi yawan malamai masu da'awa fussa wasa da tafsirin alƙur'ani. Malami ba za a fara ɗora shi ba mimbari koyarwa ko wa'azi ko makamanta haka sai an san yana da masaniya akan tafsirin alƙur'ani. A bisa saɓanin fahimtar menene tafsirin alƙur'ani, wasu suna fahimtar tafsirin alƙur'ani mujarrad in tarjama ko Amma haƙiƙanin tafsirin Alƙur'ani ba tarjama bace ba, huddo ilmummuka da hukunce-hukunce da ladubbuka wanda suke cikin Alƙur'ani da bayyana mutane. Wannan shine haƙiƙanin tafsirin Alƙur'ani. To a wannan watan bizzat tafsirin Alƙur'ani ko kuma karatun Alƙur'ani ɗaya ne daga cikin maqasid ɗin raya wannan watan, wanda Allah maɗaukakin sarki ya ƙara ya zo da magana akan cewa Alƙur'ani a wannan watan aka sako da shi a cikin ayoyin da suke magana akan hukunce-hukunce watan Ramadana. Shahar Ramadana allazi unzila fihi alquran, a watan Ramadana aka sako da Alƙur'ani. Shi yasa malamai suke cewa ana so a raya wannan watan da karatun Alƙur'ani, karanta shi, yaɗa ma'anonin shi, yaɗa ilmummuka shi. Wallahi.